Kamar yadda muke gani, yau ɗaya daga cikin ranaku ne, duk da ran 1 ga watan Fabrairu ne aka sanya ita ce World Hijab Day, wato ranar wayarwa da mata kai ko iyaye da yara akan sanya hijabi. So tarihin wannan ranar kuwa ya faru ne kamar shekara 10 da suka wuce, misali 2013. Nan ne wata ɗaliba wadda take da suna Nazma Khan, wadda iyayenta mutanen Bangladesh ne amma suna zaune a America. Kamar yadda aka sani, ita ta ƙirƙiro wani abu wanda ya zama kamar duniya sai ta ɗauka. Duk ran 1 ga watan 2 za a zauna za a yi lekcoci. To area, ma'ana MSSN na ƙasa ta yi nata wanda ta yi taken cewa hijabi rigan daraja ko rigan mulki ba laifi ba ne. To mu kuma yau muna namu a nan Gombe ƙarƙashin area unit, wanda ita ce babbar ƙungiya da take kula da duk sauran MSSN branches da suke Gombe. Mu kuma namu mun yi taken akan wato tasirin hijabi wajen kawo zaman lafiya a duniya da kuma muhimmancinsa wajen 'yancin mata. So kamar da kuka gani, an samu ɗalibai daga sassa daban-daban, an samu shugabannin ƙungiyoyin mata daga sassa daban-daban, kamar akwai Form 1, akwai su shugabannin da'awa sun zo. To Allah ya sa ni aka sanya in zo mu tattauna wannan matsalar. Kuma kamar yadda ne a takardar, da farko mun kalli menene ma'anar shi hijabi, sannan mu yi waiwayo a cikin Ƙur'ani da hadisai, dama daga ina dokar ta faro. So sai muka fayyace.
To shi wannan ranar yaushe, kamar wani tasiri yake da shi game ga mata?
Yauwa, tasirinta shine sauran 'yan duniya misali akan wasu harkoki na duniya, akan ɗauki wani abu wanda ma bai da muhimmanci sai a ce an masa rana ta duniya. Sai ka ga kafofin watsa labarai suna ta watsa abun, ma'ana kamar ana creating awareness. To me yasa mu ma ba za mu ɗauki wani abu wanda ya shafi addini sai mu wayarwa da mutane kai ba? So an yi tarurruka, an yi lakcoci, kuma an yi kyaututtuka ma, kuma an yi ma tambayoyi wanda shi kamar dai wayar da kai shine mafi muhimmanci a ciki.
Yauwa malam, kamar ka ce akwai tasiri da shi hijabi yake da shi wajen yaɗa zaman lafiya a tsakanin al'umma. Wani tasiri hijabi yake da shi?
Yauwa, kamar yadda muka sani, shi addinin kansa dama tushen kalmar zaman lafiya ne, wato Islam daga salm ne ko silm, wato peace. So idan ka ga musulma cikin hijabi, kawai kana ganinta kawai ka ga wani mutum ne wanda ba zai cutar da kai ba, wanda mai ɗa'a ne a cikin dokokin da Allah ya sanya a cikin musulunci ɗin. Kamar yadda muka karanta a ayoyi, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci matansa da iyalansa da sauran matan mu'minai su sanya hijabi. To idan an sa hijabi, duk wanda ka ganta da hijabi, wancan peace ɗin na musulunci ɗin, to wannan fa ambassador ce ɗaya daga ciki kenan ka gani.
To amma Allah shiga gafarta malam, a baya bayan nan an samu wasu suna amfani da hijab ɗin nan wajen aikata abin da ya shafi baɗala ko kuma cutar da al'umma. Waɗanne hanyoyi kake gani za a bi domin tsaftace wannan yanayi na yadda wasu suke amfani da hijabi wajen aikata abin da
To alhamdulillah, cewa muna da wani kamar uniform ɗinmu, kamar zan ma misali da a ce an samu ɗan sanda ne ko na bogi ko kuma a cikin 'yan sandan gaskiyan sai wani ya je ya zama bara gurbi. So saboda suna aikata wani laifi da wannan uniform ɗin, 'yan sanda ƙwararru na gari ɗin ba za a ce to su kuma su daina sanya wannan ba, sai dai kawai a ta kawo hanyoyi. So misali ta hanyar ilmantarwa mu sanya, sannan iyaye su daɗa zama su sa sanya hijabi ya zama wani tarbiyya ne wanda tun daga gida aka fara. Amma ba zai sa mata da 'ya'ya a ce a ja baya saboda ai wasu suna amfani da hijabi wajen aikata munanan ayyuka ba. Saboda haka mu ƙarfafa su kawai muke yi, sai dai wayarwa da za a ci gaba da musu.
To kuma yara masu tasowa, yaya kake gani tasirin hijabi zai kasance?
Yauwa, alhamdulillah. Yanzu kamar misalin da nake yayin gabatar da takardar nan, akwai shekaru 30 baya lokacin da mu muka yi sakandare, yara mata duka ba hijabi suke sawa ba. Amma wa'azin addinin musulunci kamar yadda muka gani, kamar yadda muka faɗa a gun gabatar wannan, ƙungiyar Izala da sauran ƙungiyoyi na Ahlus Sunnah sun yi tasiri sosai wajen sanya hijabi ya zama al'ada. So yaranmu da suke tasowa yanzu daga Islamiyya har boko, in ka je ka ga uniform ɗin da muke ɗinka musu yana dacewa da hijabi ne.
Saboda haka yaran ko aikansu ƙofar gida kai ba za su iya fita ba ba tare da sun sanya hijabi ɗin ba. So tasirin tunda abin ya shafi iyaye yana naso har 'ya'yan ma suna